Sadar wanda yake da dangantaka da su ta aminci, sai ka ci gaba da ɗorawa. In ba ka yi ba, shikenan ka yanke zumunta, sai mutum ya zama aqul liwalidayhi. Gobar kiyama sai Allah ya musu mutum hukuncin cutar iyaye. To wannan shine a gaba ta biyu da ake neman mu kullun akan musulmi. Allah ne neman wannan bin iyayen nan. To ba Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ce wa bizil qurba, sai kuma zumunta. Shi ma zumunci, dangin mahaifi da dangin mahaifiya, dole sai an sada zumunci. Komun nisan abin, in dai ka san akwai dangantaka ta jini, to dole sai ka sadar. Sadarwa kuwa wato ta ƙunshi haɗuwa. In wani abu ya taso ka je, in wani abu ya taso su zo. In kuma ka je suka ƙi zuwa, to ka kuyi biki, ka ci gaba da zuwa. In ka je sai sun zo sannan za ka je, to ba kuma ibada kake ba, biki kuke yi. Ka je sun maka. In nasu ya taso ka bayar, in naka ya taso su ƙi bayarwa, to kaka damu, ka ci gaba. Idan suna kana mutunta su, su suna tozarta ka, ka ci gaba, saboda ibada ce. Sannan idan Allah ya hore maka, kana da abin hannu, sai ka ɗebi 'ya'yansu ka ta taimaka musu. In ma ɗauko za ka yi ka raine su, ka raine su. Wanda za ka yi aure ka aurar, wanda za ka sa makaranta ka sa, wanda za ka biya wa bashi ka biya masa, wanda za ka yi masa gida ka masa kana da iko. Wannan sada zumunci ne. In akwai nisa tsakani, ko ta waya ku yi magana, ko wani ne za ci garin da suke, ka ce da Allah in ka je ka ce ina gaida su wane su wane su wane. Wannan sada zumunci ne. Kuma duk abin da za su yi maka na rashin daɗi, to ka haɗiye, saboda ita zumunta ibada ce kamar sallah. Duk wanda ya yanke ta, ya yanke hanyarsa ta shiga aljanna. Domin Annabi alaihi salam ya ce da mu, ita zumunta lokacin da Allah ya gama halitta, sai ta zumbur ta miƙe ta ce, Ubangiji, ina da ƙara. Mece ce ƙarar ki? Ta ce ina jin tsoron yanke ni. Sai ce ne muke alƙawari, an wanda suka rayu a duniya, in suka sada ki, zan sada su da aljanna, zan shigar da su aljanna. Wanda duk suka yanke ki, zan yanke su daga rahama. Annabi alaihi salam ce ran da aka tashe kiyama, ana tashin kiyama zumunta za ta miƙe, za ta ce Allah alƙawarin ka. Sai ce ai zan cika, kuma sai ya cika din. To a yanzu ina so mu ja hankalin kuma iyaye. A nan kuma laifin iyaye ya fito fili, ko uwa ko uba, musamman iyaye mata, da sun samu matsala da 'yan uwansu sai su tara 'ya'yanta ce ka ku ƙara mu'amala da su. Wannan in ta mutu, wallahi sai ta so ta dawo duniya ta warware wannan, ba za ta samu dama ba. Don masu hankali su ne wanda Allah a cikin suratul Ra'adi ijero sufofinsu a ƙarshe sai ke cewa yasiluna ma amara Allahu bi an yusala, suna sada abin da Allah ya ce a sadar, shine zumunta. Me ya sakamakon? Sai ce ula'ika lahum uqubad ɗari, suna da kyakkyawan gida, ita ce aljanna. Amma wanda su kuma ya kada'una ma amara Allahu bihi an yusala, wanda suke yanke abin da Allah ya ce a sadar, sai ce ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud ɗari. Wannan la'ana ta tabbata gare su, ko mummunan gida ya tabbata gare su. In ta ce kar ka ƙara zumunci da 'yar uwata wance da zuri'arta, kar ka saurare ta. In ta hau kujerarta ta uwa, kai kuma hau kujerar Allah da shi ya bata inkwa, ya kuma bata wannan yancin ta yi hakan. Da ya so ya ce yanka ta za a yi kamar ragon layya, a samu ragon layya a samu lada, an ka yanka ta za ka samu lada. Shi ya so girmama ta, bai kamata ya girmama ta kuma ta keta alfarmarsa ba. Abin da ya ce yana so ta ce ba ta buƙata. Dole a yi haƙuri. Iyaye in sun samu saɓani da 'yan uwansu, kar su shigar da 'ya'yansu. Su kuma 'ya'yan su iya ƙoƙarin za su yi su sasanta iyayensu a kan rigimar da suke ci, kar su shiga su sake wato hassala wutar ta ci gaba da ƙaruwa. Akwai waɗansu bayan Allah da muka taɓa haɗuwa da su suke cewa akwai wa da ƙani suka shiga rigima ƙasaitacciya. To shi wan yana da manyan 'ya'ya, sai ya kirawo babban ɗansa ya ce tashi ka bubbuge shi. Ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya ce da ɗansa, ya bubbuge shi. Sai ya shiru. Ka tashi kam? Sai ce baba, ashe zan da ke ka kenan, ai da kai da shi duk abu ɗaya ne. Sai ƙanin ya ce to daga yau gaba ta ƙare, yaro ya koya mana hankali, mun zama mu da hankali, yaron mu shine mai hankali, ko me za ka min na daina da ka taka. Daga ran nan gabar ta mutu. Saboda ɗan ya yi hankali ya sada wannan zumunci, amma da ya goyi da baya shi kenan abu ya lalace. To wannan shi ma ana neman sa akan kowane musulmi a kullum. Wa bizil qurba.
Sannan waliyata ma sai marayu, su ne wanda iyayensu maza suka mutu suna ƙanana, ba wanda uwarsa mace ta mutu ba. A dabbobi, dabbar da uwarsa ta mutu ita ce marainiya. A mutane, wanda ubansa ya mutu shine maraya. So da wanda ubansa ya mutu ba su balaga ba, to marayu ne. Musulunci yana neman a girmama su, a ƙoƙari a kula da su, a koya musu ilimi, a koya musu sana'a. Idan akwai dukiya da aka mutu aka bari, a inganta dukiyar. Sannan a koya musu yadda dukiyar za ta inganta. Sannan an gama, to sai kuma a nemi shaidu a danka musu dukiyar su. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa ashidu alaihim. Sai a kafa shaida sai a ba su, amma ba a bar su koyi shaye-shaye ba, a banda da su su dawa dan a cinye dukiyar. To wannan an yi haka ba a kyauta ba. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana ce ana wa kafilil yatimi ka hatini fil janna. Da ni da mai kula da maraya kamar haka muke aljanna. Haka yan yatsun nan guda biyu haka muke. Amma ishara ba tana nufin babban ɗan yatsan da dogon ba fa, ba shi a ishara take nufi ba. Saboda shi Annabi sun hata ishararsa sai kai karatu a kanta. In yi ishara sai ka sanya ake nufi da ishara. To haka yan yatsun guda biyu da suka haɗe guri ɗaya, ba abin da ya shiga tsakaninsu, shi ake nufi. Za ku zauna ga gida ga gida, ga gida ga gida, kai da Annabi alaihi, in dai ka kula da maraya. Kuma duk gidan da maraya yake ake girmama shi, shine mafi alherin gida a duniya. Wanda ake cutar maraya shine mafi sharrin gida a duniya. To shi ma ana neman mu akan mu kula da marayu, mu tallafe su, mu taimake su, mu ga cewa sun zama mutane. To na ga a Kano yanzu mutane suna ta.